Tashar Islama Muslim TV za ta kawo muku karatun Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Mu saurara, mu amfana domin ilmantuwa don sanin addininmu na Islama. Idan wannan shine karo na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku yi mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana like da comment da share. A sha saurare lafiya.
Ka kai wani mataki ka yi fana'i, za ka ga Allah. Saboda haka mutum ya shiga cikin wannan yanayi, a dinga ɗan jefa masa ɗan dabino haka ko saboda dai kai ya mutu. Saboda haka anan har kwakwalwar mutum ta fara zautuwa saboda irin wahala. Shi dai ba zai so ya fito bai gan shi ba, a ce baka da rabo. Wani ya fito ya ce shi ya gani, wannan ma fito ya ce ya gani, kai an sa ka baka gani ba amma kana cikin azaba. To kaga ko kai da ka gani ko kai ta zama cikin wahala. Kuma ka fito ka ce wa mutane kai ba gani ba, a ce to kai dama baka da rabo duniya da ba jubi ne kai. Akwai wani yana gaya mana sun shiga da abokan nasa sun gani sun haye, amma shi duk sanda aka shiga aka shiga wahala ya wahala, aka ce ka gani, ya ce shi bai gani ba. Ƙarshe haka aka sako shi aka ce shi mahajubi ne ba sai. To abin nan Dr. Ali Abubakar a cikin littafinsa Thaqafa al-Arabiyya fi Nigeria a 1970s shi ne farkon wanda ya fara yin PhD a harshen Larabci a waje cikin 'yan Najeriya. Littafinsa yana nan bugagge. Lokacin da ya yi abin a nan Kano ne yana koyarwa SS, mutumin Zaria ne. Da ya zo ya yi wannan littafi, a ciki ya faɗi irin yadda ake sanya mutane a cikin ɗaki ana cewa za a nuna musu Allah, a samu irin cocin ɗin nan mai batiri uku don zuba su irin ta karfan nan, a sa musu sababbin batira. In ya wahala ya wahala, sai a leko ta ɗan mundu, sai a dallo masa ya ji a kashe. Sai da safe a buɗe shi a ce ka gan shi. To wanda yake ya gaji sai ya ce ya gan shi, saboda wannan hasken da ya gani shi. To daga ran da ya yi usuli, duk abin da kuma ya gani kawai Allah ne. To lokacin da ya yi wannan rubutun, neman sa aka yi a kashe shi, haurawa aka yi gidansa. A lokacin sunna ba lokacin su Malam Abubakar Gumi, ko shi a lokacin bai abin nan sun da wasu bata yi bata watsu ba sosai. To dole ya gudu ya bar garin. Aka yi mitin aka ce wannan aka kashe shi. An san kuma abin da ya rubuta gaskiya ne, ba ƙarya ya rubuta ba. Muminai ko in ce muminai za su ga Ubangiji a ranar gobe kiyama, ganin da za su ji daɗi, daɗin da babu kamarsa, daɗin da ya kera kowane irin jin daɗi da Allah zai ba su aljanna. Ganin Ubangiji yana daga cikin ni'imomin aljanna. Saboda in ka roƙi Allah aljanna, ka roƙi ni'imomin da yake cikin ta ne. Daga mafi girman ni'imomi kuma shine an-nazaru ila wajhillah azza wa jalla, duba zuwa ga fuskar Allah. Saboda kaga wani ya ce shi yana bautawa Allah ba dan aljanna ba, kawai shi dan wajhillahi kawai yake bauta. Kaga bai san wajhullahi, ina zai ga wajhullahi da shi da aljanna? Yace ba ya san aljanna, to shikenan ba zai samu lazzatin nazar ila wajhihi ba. Shine kamar yadda ya zo a hadisin Muslim, bayan yan aljanna sun shiga aljanna, Allah subhanahu wataala zai sa mala'ika ya shaida, shin akwai kuna buƙatar wani abu? Sai ya Ubangiji, wani abu muke buƙata kuma bayan ka kuɓutar da mu daga wuta, ka shigar da mu aljanna, me kuma ya rage mana? Ce a akwai. Sai a yaye hijabin da ke tsakaninsu da Ubangiji, sai su ga Allah. Ba a ba su wata ni'ima da ta kai wannan ba. To kaga ashe nazaru ila wajhillah wato yana daga cikin ni'imomin aljanna. Akwai tajalli da Ubangiji zai yi ga bayansa a filin mahshar, wato filin alkiyama, lokacin da kamar yadda zuwa cikin hadisin Abu Huraira da hadisin Abu Sa'id al-Khudri, dukkan suna cikin sahihai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wata daren 14.
Shin kuna turereniya wajen kallon hasken wata daren 14 ko kaɗan? To haka za ku ga Ubangijinku, kamar yadda za ku ga rana lokacin da ta hudo. To a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka zo ranar gobe kiyama za a yi shelar cewa kowa ya bi abin da yake bautawa. Bal tatba kullu ummatin ma ta'bud, kowace al'umma ta bi abin da take bautawa. Saboda haka sai ya zamo duka al'ummu sun bi abubuwan da suka bautawa ba Allah ba, sai ya rage sai wannan al'umma. Daga cikin al'ummar akwai barruha wa fajiruha, munafiquha, da mutanen ƙwarai da mutanen banza da munafukai duk za su yi saura. To shine sai Ubangiji ya zo musu ce ana rabbukum, sai su ce a'a. Zai zo musu da wata sifa da ba za ta kai su ci yadda cewa shi ne Ubangiji ba. Su ce a'a, ba kai ne Ubangijinmu ba, haka muna nan har sai Ubangijinmu abin bautanmu ya zo. To shine sai zo musu da wata sura ya ce ana rabbukum, ni ne Ubangijinmu. To kaga wannan gani ne, amma ba shine lazzatul wajhi ila lazzatul nazar ila wajhika ba. Wannan gani ne na haiba da jalal, ba shi ne ake maganar ni'imar ba. Wannan gani ne da Ubangiji subhanahu zai tajalli ga wannan al'umma, mu'minuha wa barriha wa fajiriha. To amma shi yasa a nan aka kayyade shi aka ce lazzatin nazar. Akwai ashe akwai nazara, nazarul haiba, akwai nazarul haibatu wal jalal, shine wanda zai kasance a filin mahshar. Wannan kuma da yake roƙo shine ganin da zai kasance a gidan aljanna, shine mai daɗi. Wannan kuma ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala mu'minai za su gan shi a lahira. Sun faɗi hujjoji masu yawa daga hujjojin gina wannan hujjojin Alƙur'ani, kamar roƙon da Annabi Musa alaihi salam ya yi ne ga Allah: rabbi arini anzur ilaik, qala lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Annabi Musa yake cewa Ubangiji ka bari in ganka, ya ce ba za ka ganni ba. Suka ce Annabi Musa alaihi salam ba zai roƙi Allah abin da yake mustahil ba, abin da kwata-kwata ba zai yiwu ba. Ya roƙi Allah ya gan shi saboda mumkin, ar-ru'yatu mumkina, sai dai Ubangiji bai hukunta a yi ta a nan ba, ba a yi hukunta cewa a yi ta a nan duniya ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne a hadisin Muslim, innakum lan taraw rabbakum hatta tamutu, ba za ku ga ubangijin ku sai bayan mutuwa. Saboda ka ya roƙe shi ya gan shi a duniya kafin ya mutu, shine yasa Allah ce lan tarani. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ce wujuhun yawma idhin nazira ila rabbiha nazira. Wasu fuskokin a wannan ranar masu ni'ima ne kuma masu duba ne zuwa ga ubangijinsu. Shi ne irin wannan duba da muminai za su samu. Allah yana faɗa game da kafirai: kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Ƙiƙa su kafirai a wannan ranar ababen sanya wa shamaki ne tsakaninsu da ubangijinsu, za a hana musu ganin Ubangiji a wannan ranar. Kaga wannan ya nuna waɗanda ba kafirai ba, muminai kenan, za su ga Ubangiji, kafirai ba za su gani ba. In ya zanto kafirai an ce za a sa musu shamaki tsakaninsu da Ubangiji, ya zanto su ma muminai akwai shamaki tsakaninsu da Ubangiji, to menene bambancin su kenan? Babu azabar kenan da ake nufi a nan a wannan ayar. To da dalilai masu yawa wanda sun kai haddu tawatur, a Imam Daraqutni da littafi Ar-Ru'ya da ya tattara hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda dukkan su suke tabbatar da cewa mu'minai za su ga Allah subhanahu wataala ranar gobe kiyama bayan sun shiga aljanna. Sannan cewa as'aluka shauqa ila liqa'ik, ina roƙonka shauƙin haɗuwa da kai, wato mararin haɗuwa da kai. Domin wannan shauƙi zuwa ga haɗuwa da Allah subhanahu wataala yana nuna akwai soyayyar Allah a zuciya, domin kana shauƙin haɗuwa da masoyinka ne. Wanda baka da soyayya, wanda babu soyayyarsa a zuciyarka, yaushe za ka yi tunanin sa ba, ballantana ka yi shauƙin haɗuwa da shi.
Saboda in ka roƙi shauƙin haɗuwa da Ubangiji, wannan yana fassara abin da yake cikin zuciyarka na san Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da bawa, duk abin da mutum yake so, to zai so haɗuwa da shi. Duk abin da mutum yake so, to zai so haɗuwa da shi. Kuma soyayyar ta kai matakin shauƙi, ba normal soyayya ba, soyayya da za ta kai mataki na shauƙi, na tsananin bege haɗuwa da Ubangijinsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a. Wanda duk yake son haɗuwa da Allah, to Allah ma zai so haɗuwa da shi. Wato za su yi haɗuwa ta masoya. Haɗuwa ta masoya, ya kake zaton za ta kasance? Masoyi ya haɗu da masoyinsa. Lalle wannan haɗuwa ce da kowa zai yi fatan ta ya same ta, dole haɗuwa da Allah. Shi yasa annabi ya ce wanda duk ya so haɗuwa da Allah, to Allah ma zai so haɗuwa da shi. Wanda baya son haɗuwa da Allah, shi ma Allah baya son haɗuwa da shi. To haka haɗuwa ta maƙiya, maƙiyi da maƙiyi suka haɗu, akwai zaman lafiya? Babu zaman lafiya. Wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'a. Aisha ta ce ya Rasulullah, kulluna yakrahu al-maut. Ita ta fahimci kamar mutuwa ake nufi. Ce ya Rasulullah, a cikin mu akwai wanda ba san yake son ya mutu? Akwai ba son ya mutu. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam da Allah ya halicci ɗan adam da ita. Ba wanda zai so kawai ya mutu haka kawai. In ka gama mutum yana son ya mutu, to akwai wani dalili. Yana zaton kamar nan ya masa zafi, a can zai samu sassauci. Amma haka kawai yana zaune yana jin daɗin rayuwarsa ya ce Allah kawo mutuwa. To shi yasa ta faɗi abin da yake ɗabi'a ce ta ɗan adam. Annabi Musa alayhi salam, mala'ikan mutuwa ya duro masa ya ce ka ranka, ya mare shi. Haka kawai. To shi ne anan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'in da yake yi ke cewa wa as'aluka shauqa, ina roƙonka shauƙin haɗuwa da kai, shauƙi in dinga jin sha'awar haɗuwa da Ubangiji, min ghairi darra mudirra, amma ba tare da tsanani mai cutarwa ba. Wato yana roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi shauƙin haɗuwa da shi, amma ba tare da shiga wani tsanani da zai cutar da shi ba, cutar wanda za ta iya canza masa tunaninsa, za ta iya canza masa zuciyarsa, za ta iya canza masa aƙidarsa. Ibn Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Ighathatul Lahfan, juz'i na 1 shafi na 42, ya yi sharhin wannan hadisin dan sharhi takaitacce. A ciki yake cewa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan addu'ar jama'a fi hadha ad-du'a bayna atyab ma fi ad-dunya wa huwa ash-shawq ila liqa'ihi wa atyab ma fi al-akhirah wa huwa an-nazar ila wajhihi. A wannan addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa abin da yafi komai daɗi a duniya shine shauƙin haɗuwa da Allah, da abin da yafi komai daɗi a lahira shine ganin fuskar Ubangiji subhanahu wata'ala. Hakanan yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicci halittunsa don su bauta masa, bautar da ta ƙunshi sanin Allah subhanahu wata'ala, ta ƙunshi ko mayar da al'amari gare shi da sansa da tsarkake bauta gare shi. Fa bi dhikrihi tatma'innu qulubuhum, da ambatan Allah ne zukatan bayi suke nutsuwa, wa taskunu nufusuhum, sannan wato rayukansu suke samun nutsuwa su kwanta. Wa bi ru'yatihi fil akhirati taqarru uyunuhum, da ganin Allah a lahira zukatansu wato abin nan sukan samu farin ciki, hankalinsu ya kwanta. Wa yatimmu na'imuhum, ni'imarsu ta cika. Fala yu'tihim fil akhirati shay'an huwa ahabbu ilayhim wala aqarru li uyunihim wala an'amu li qulubihim min an-nazar ilayhi. A lahira Ubangiji subhanahu wataala ba zai ba su abin da suka fi so ba, abin da zai fi faranta musu rai, abin ni'imar da za ta fi komai, wato za ta fi kowace ni'ima a zuciyarsu kamar kallonsa da za su samu, wa sama'i kalamihi, da jin maganarsa, Bila wasita, ba tare da wani a tsakiya ba. Walam yutihim fi dunya shay'an khairan wala ahabba ilaihim. Hakanan a duniya Ubangiji ba zai ba su wani abu mafi alkhairi ba ko kuma mafi soyuwa gare su, wala aqarra li uyunihim, ko abin da zai fi faranta musu rai, min al-imani bihi, kamar samun imani da Allah, wa mahabbatihi, da sansa, wa shauqi ila liqa'ihi, da ainihin marmarin haɗuwa da shi, wal unsi bi qurbihi, da ainihin samun ɗeba kewa da kusancinsa, wa tana'um bi dhikrihi, da kuma samun ni'ima jin daɗin ambatansa. To sai duk da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa abin togaciya, ya ce min ghairi darra'a mudirra, ba tare da shiga wani tsanani ba wanda zai cutar, wala fitnatin mudilla, ko wata fitina da za ta batar. Wato shauƙi zuwa gare ka, shauƙin da ba zai yi tasiri ba a wajen bautarka, wajen neman kusanci da kai, ya hana ni abin da zai hana, wato zai kusanta da gare ka. A ƙa'ida bisa ga al'ada ta halittar da Allah ya wa ɗan adam, yayin da yake cikin tsananin shauƙi, yake tsananin bege, wala Allah begen nan zai iya hana shi kuma tashi tsaye yayi wani abu wanda yake mai amfani gare shi. Saboda haka begen nan ya sa shi kawai ya koma jikinsa duk ya yi sanyi, ya yi koke-koke, ita abubuwa, ya tashi ya yi kazar-kazar wajen neman yardar Allah. Ya ce to ba irin wannan shauƙin ba, ba shauƙin da zai hana ni motsi wajen neman yardar ka ba, ba shauƙin da zai hana ni yin aikin da zai nemi yardar ka ba. Saboda ka shauƙin zuwa ga Allah subhanahu wataala ba yana nufin mutum ya koma ɗaki ya rufe, ya riƙe carbi kawai ta kuka ba, yana son shi Allah ya haɗa su. A'a, ya zama ba za ka gan shi cikin al'umma ba, ba za ka gan shi yana ayyukan da al'umma za ta amfana ba, shi ma ya amfanar da kansa a rayuwarsa. Wannan ba shine shauƙi, shauƙi ne wannan mai cutarwa. A shauƙin da ba zai hana shi komai ba, shauƙin da ba zai hana shi shiga cikin iyalansa ba, ya yi da zauna da iyalansa, ya yi hira da su, ya yi wasa da su, ya yi wasa da ƙananan yara, shauƙin da ba zai hana shi mu'amala da abokansa ba, shauƙin da ba zai hana shi zuwa masallaci ba, zai hana shi shiga kasuwa ba, ba zai hana shi aikin yau da kullum ba, ba zai hana shi kazar-kazar ba. To irin wannan shauƙin. Amma shauƙin da zai gaba ɗaya ya sa shi ya koma ya jangabe, ya shiga wata halwa, ya ɓoye kansa, ya daina shiga jama'a, ya daina wannan shauƙi, shauƙi ne mai cutarwa. Ce min ghairi darra'a mudirra wala fitnatin mudilla. Haka nan shauƙin da ba zai jefa ni cikin wata fitina ba, wanda ƙarshe kuma mutum zai zo ya ɓace da sunan shauƙi, ya zo kuma yana yin wasu abubuwa da za su raba shi da addininsa, ya je ya faɗa cikin wata fitina. Masu irin ba da tarbiyya, a ce za a baka tarbiyya ka ga Allah, saboda haka kai kana son ka ga Allah, amma tun a nan duniya ba kafin a je lahira. Saboda ce lan tarau rabbakum hatta tamutu. To shi ya ce maka anan za ka ga Allah, a saka a ɗaki a kulle ka cikin duhu, ga sauro, ga yunwa, ga rashin kyakkyawan iskar shaƙa, kana ta gumi, kana ta wahala, a baka wasu wuridai, a ce ka yi dubunnai. Saboda haka in kai ta yi, kai ta yi, ka kai wani mataki, ka yi fana'i, za ka ga Allah. Saboda haka mutum ya shiga cikin wannan yanayi, a dinga ɗan jefa masa ɗan dabino haka ko saboda dai kai ya mutu. Saboda haka anan har kwakwalwar mutum ta fara zautuwa saboda irin wahala. Shi dai ba zai so ya fito bai gan shi ba, a ce baka da rabo. Wani ya fito ya ce shi ya gani, wannan ma fito ya ce ya gani, kai an sa ka baka gani ba, amma kana cikin azaba. To kaga ko kai da ka gani, ko kai ta zama cikin wahala. Kuma ka fito ka ce wa mutane kai ba gani ba, a ce to kai dama baka da rabo duniya da lahira. Ba jubi ne kai. Akwai wani yana gaya mana sun shiga da abokan nasa sun gani sun haye, amma shi duk sanda aka shiga aka shiga wahala wahala, aka ce ka gani, ya ce shi bai gani ba.
Ƙarshe haka aka sako shi, aka ce shi mahajubi ne wasu. Ko abin nan, Dr. Ali Abubakar a cikin littafinsa Thaqafa al-Arabiyya fi Najeriya a 1970s, shi ne farkon wanda ya fara yin PhD a harshen Larabci a waje cikin 'yan Najeriya. Littafinsa yana nan bugagge. Lokacin da ya yi abin a nan Kano ne, yana koyarwa SS, mutumin Zaria ne. Da ya zo ya yi wannan littafi, a ciki ya faɗi irin yadda ake sanya mutane a cikin ɗaki ana cewa za a nuna musu Allah, a samu irin cocila ɗin nan mai batiri uku don zuba su irin ta ƙarfen nan, a sa musu sababbin batira. In ya wahala ya wahala, sai a leƙo ta ɗan windo, sai a dallo masa ya ji a kashe. Sai da safe a buɗe shi a ce ka gan shi. To wanda yake ya gaji sai ya ce ya gan shi, saboda wannan hasken da ya gani shi. To daga ran da ya yi usuli, duk abin da kuma ya gani kawai Allah ne. To lokacin da ya yi wannan rubutun, neman sa aka yi a kashe shi, haurawa aka yi gidansa. A lokacin sunna ba lokacin su Malam Abubakar Gumi, ko shi a lokacin bai abin nan sun da wasu bata yi bata watsu ba sosai. To dole ya gudu ya bar garin. Aka yi mitin, aka ce wannan aka kashe shi. An san kuma abin da ya rubuta gaskiya ne, ba ƙarya ya rubuta ba. To kaga wannan fitina ce. Shi yasa ce min ghairi fitnatin mudilla, ba tare da wata fitina ba wacce za ta batar da mutum ta kuma sa shi ya kauce hanya. A ruwayar Ahmad da Nasa'i wani wannan hadisin sai zo wa a'udhu bika min darra'a mudirra wa fitnatin mudilla, sai zo a matsayin isti'aza ce mai cin gashin kanta. Allah, ina neman ka tsare ni daga cutar wadda tsananin da zai cutar da ni ko kuma fitinar da za ta batar da ni. Kan mutum ya shiga tsananin da zai sa ya cutu har ya zanto ya bar layi, ya saki hanya, ko kuma fitinar da za ta kai shi ga bata, ta kai shi zuwa ga halaka. Shaukani alaihi rahmatullah a cikin Nailul Awtar ya yi sharhin wani hadisi, jalladi na 2 343, yake cewa inna ma qayyada dharra'a bi mudirra li'anna dharra'a rubbama kanat nafi'a ajilan aw ajilan. Yace anan tsanani ya wato keɓance shi da tsananin da zai cutar, domin akwai wani tsananin da zai zama mai amfani, akwai tsananin da zai iya zama amfani ko a lokacin ko nan gaba. Saboda haka sai ce tsananin da zai cutar. Saboda haka kaga a nan ba kowane tsanani ba. Da shi ashe yasa ba a neman tsari daga kowane tsanani, dan wani tsananin in ya zo ce rubba zarratin nafi'a, wani abin zai zo mai wahalarwa, mai tsanani, amma kuma sai ga ya amfani. Daga ƙarshe sai ku gane a ashe abin nan da yake ashe alheri ne a gabansa. Za ka ga ka shiga wahala a cikin wasu abu, amma in ƙarshe ka ga abin da wannan wahalar ta haifar, sai ga ashe wannan wahalar ba komai ba ce. Inda za a ninka ta gida biyu ma, ka san cewa za ka samu wannan sakamakon, za ka rungume ta, ba za ka damu ba, ba za ka damu ba. Saboda haka ba kowane tsanani ba ne ake neman tsari daga gare shi. Tsananin da zai zama mai cutarwa ne, wanda ƙarshensa zai zama mai cutarwa ne. Haka nan fitna, fitna shine jarraba. Asalin kalmar al-iftitan tana nufin al-ikhtibar, a jarraba. Ba kowace jarraba ba ce take zama halaka. In hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi biha man tasha. Saboda akwai fitinar da za ta zama sanadiyar shiriyar wani, wani ta zama sanadiyar batar shi, amma kuma wani kuma ta zama sanadiyar shiryarsa. Wani abin in ya zo, wata jarraba in ta zo, sai ka ga wani ya fahimci addini ta haka, ta zama sababin shiryarsa. To shi yasa a nan ma ya sanya wa fitinar ƙaidi, ba a sake ta haka kawai ba. Ce fitinar da za ta halakar, fitinar da za ta batar, ita ce yake neman tsari daga gare ta. Da cewa nabluukum bil khairi wa bil sharri wal khairi fitna, wa nabluukum bil sharri wal khairi fitna. To waye ba zai so bala'i bil khairi ba? Kowa zai so shi, duk da cewa fitina ne, jarraba ce.
Saboda babu wanda baya neman arziki na halal. Babu wanda baya neman arziki na halal. Arziki na halal jarraba ce. A ga wannan arzikin da Allah ya baka zaka sa shi inda yake mahallinsa, zaka gode wa Allah a ciki, jarraba ce. Amma kowa ne mata yake. Saboda haka ashe ba kowace jarraba ba ce. Zaka kalmar fitina a Hausance da mun kaji fitina abu ne mara kyau. Amma su a Larabci aka ce fitina jarrabawa. Jarrabawa tana iya zuwa mai kyau, tana iya zuwa kuma mara kyau. Shi yasa ya ce fitnatin mudilla, aka ce mai batarwa, ashe ba kowace jarraba ba. Sannan ya ce Allahumma zayyina bi zinatil iman, ya Allah ka ƙawata mu da ƙawata imani, ta imani. To Allah ka yi mana ado da imani. Ado da imani, Allah subhanahu wataala ya sanya imani a zuciya ya baya wa mai shi sabati, ya baka imani a zuciya kuma ya baka sabati, tsayawa kyam akan wannan imani. Sannan ya zanto ya hore maka da'a ga Allah subhanahu wata'ala bisa abinda Ubangiji subhanahu wata'ala ya maka umarni da shi ko ya hana. Saboda haka zinatul iman taqtadi thabat wa taqtadi tawfiq ila ta'a. Kana buƙatar tabbata akan imani. Kamar yadda Allah yake yaban sahabbai, walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya yi wa sahabbai kirari cewa ya sa musu san imani a zuciyarsu kuma ya ƙawata musu su a cikin zuciyarsu. Saboda haka az-zinatu zinatani, kawa iri biyu ce, akwai zinatul badan, akwai zinatul qalb. Akwai ado wannan da za ka yi a jikinka, ka sa kaya, sa sutura masu kyau, wani ado ne na zahiri. Amma akwai ado na zuciya. Abinda ake yi wa zuciya ado da shi shine imani, yarda da Allah subhanahu wata'ala, samun gaban katar bisa biyar Allah subhanahu wata'ala. Kuma wannan ado na zuciya shine ƙololuwa, shine sama. Amma wancan ado na zahiri ba shine komai ba. Zai iya kasancewa tare da kafiri a lokacin da yake ganiyar kafircinsa, amma Allah subhanahu wata'ala ya ba shi abin da zai zama masa kawa, abin da zai zama masa ado. Fir'auna la ce fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, cikin ado ya fita cikin mutanensa. Amma daga ƙarshe Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, Allah ya sa ƙasa ta haɗiye shi da shi da gidansa duka. Shi kaga zina ta zahiri ba ita ce abin dubawa ba, zina ta baɗini ita ce abin da ake so. Ado na zuciya ne, da wani ne bawa yake samun kamala. To sannan ce waj'alna hudatan muhtadin, ka sanya mu mu zama hudatan. Hudat jam'i ne na hadi, mai shiryarwa, mai kira zuwa ga addini, mai karantar da addini, mai nuna wa mutane addini. Waɗanda su ne hudat. Muhtadi waɗanda suke shiryayyu, waɗanda suka tsaya akan shiriya, suka tabbata, suka jajirce akan ta, ba su saki hanya ba. To wannan in ka kula abubuwa guda biyu ne: shiryarwa, wato ya zanto mai shiryar da wani, mai nusar da wani, mai koyar da wani abin da yake shirya, sannan a karan kansa shi ma yana da shirya. Wato ya zama na salihun ne fi nafsihi muslihun li ghairihi, ya zama na a karan kansa mutumin kirki, mai ƙoƙarin sanin abin da ya dace, mai ƙoƙarin aiki da abin da ya sani, sannan kuma mai ƙoƙarin sanar da wasu da ilmantar da su. To a nan ne kamala take, a nan kamalar bawa take. Kamalar bawa, kamalarsa a duniya da samun kuma cikakkiyar kamala a lahira shine ya kasance a karan kansa ya zanto akan gaskiya, mai riƙo da gaskiya, mai neman sanin gaskiya yake da ita, kuma ya zamo mai ƙoƙarin sanar da wasu. Wannan ita ce kamala. Kada ya zanto a karan kanka ka sani, Amma ba ka ƙoƙarin wani ya sani. Kai dai ka san gaskiyar kuma kana kanta, kana ƙoƙarin aiki da ita, amma baka damu wasu sani kar su sani, wannan su ta shafa, kai ba ruwanka. Wannan ba daidai ba ne. Ko ka zanto kai mai ƙoƙarin kaya ma wasu ne, amma kuma a karan kanka kai ba ruwan.